Da shi da bataliya ta gasu nan sun riga sun fito a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Ofin Iya Tiyata da ke jihar Katsina. Za ku ga ga aljanin Bakon Nasarawa nan, ga Dogo na Karkar, ga Dan Sito, ga Jino Ramadan shi nan, Alasan Ogan Boyen shi ma ga nan wuri nan, ga Garko Bakon Musan Kaduna, ga Bahagon Dan Ali. Kai bataliya da ce ta Jamawa ta riga ta haɗu, ga ta nan ta hito. Ya za a taka, za a yi da kare nan take kamar dai da kuke gani. 'Yan Jamawan kenan sun riga sun fito a wannan katafaren fili. Ɓangaren Gurmaɗa kenan, gasar su ma sun riga sun fito. Ga ɗan Bagon Musu nan, ga Sarki Garkuwar Tundo, ga Garkuwar Yayan Tarasa nan wuri nan, ga Bahagon Buhari. Sarki Alƙanan Bello ne ya zo wurin Garkuwar Tundo. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, sarki da sarki ne aka haɗu wuri guda. Bari mu koma yankin kudu. To ga dai iyalan Jafar Kura nan, su ma sun riga sun fita. Na hango Shagon Abata mai bila bawan yaƙi kamar dai da kuke gani. Ga dan daba 'yan mage Wurkilili, Shagon Ɗan Digiri gashi nan shi ma, ga Dogo Baran Dagen nan wuri din. Amma aljanin Gema ya rotse, ga shi, ga Dogo Baran Dage, ga Wurkilili, ga Zarto ya take ne. To kareji Bagon Garkuwa bai nan. Shagon Abata mai ya take ne? To hakan take ne, dan daba ya ce. Bagon Garkuwa ya kai ne ko dawa tashe ƙoroso babban laya ko ba magani akwai ban tsoro. To ganin dai shi ma ya riga ya fito. Babba iyalan Jafar Kuran kenan kamar dai da kuke gani.
Abin da Allah zai ba wa bawa, wani bai sai hana abin da zuwa wurin bawa. Kuma da abin da aka yi da kyau, za a ga da kyau. Kuma a yi maganganu an can jihar Katsina ce za ta karya doka, jihar Katsina ba za ta karya doka ba. A jiya kaga wannan bawan Allah shi ya ce ya sa muku kuɗi. Ni ba ce na sa muku kuɗi. Amma a duniya an taru ana magana na ce na sa kuɗi za ku dambe, bayan an ce doka ta hana sa muku kuɗi 100,000.
To masu kallon mu sauraron mu, kun je ta bayani daga ciyaman Alhaji Aminu Dan Auta a wannan dambe.
A halin dambe sai ya dambe uku gurin da ya je da shi da garkuwa. Amma kai abin da nake so da kai, ka ɗaura hannu ka yi dambe, kai alƙalar kuɗin kanka.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwana kudu da arewa da Gurmaɗa. Ni a tunanina mu supporters ne na gidan dambe. Kuma mu a ra'ayin mu ba mu sai da ‘yan dambe, su ma ba su yi sai da mu. Ni ba wanda ya sa ni, kuma ban yi shawara da kowa ba. Ƙungiya, ni ba ƙarƙashin ƙungiya nake ba. Ni ƙarƙashin kaina nake. Kuma kuɗi na ne, ba kuɗin wani ba. Ni na ji ina ra'ayi, na ce na ɗora musu naira 200,000 su dambe. Ni a tunanina, Aminu Nasta, kai ciyaman ne na matasa a jihar Katsina wajen mutum 3,000, kuma kai da wakilinsu. To a kai akwai wanda zai iya juya ka. Ni ɗauka ta gurin kanka duk zai ci. Aminu Nasta, bai kamata a ce wani zai kira ka da ko wata ƙungiya. Ni ban san wata ƙungiya ba sai taka. Kowa kishin garin sa yake yi. Idan gidan damben ka ya lalace, mu muka lalace. Idan gidan damben ka ya gyaru, mu muka gyaru. Ko ba haka ba? Mutane nan da yawa kowa ya kashe ayyukan shi da sana'ar shi, sun zo ne saboda su biya kuɗinsu su je su kalli dambe. To idan babu dambe, ya za a shi ɗan kallo ya ji daɗin biyan kuɗin shi? Wani ₦1,000 yake biya, ko 5,000 ka ɗora a jihar Katsina za a biya kuɗin dambe a kalla. Don haka ni ba ƙarya ne da kuɗi na na zo ga su ₦100,000. Ni na ce na ɗora ₦100,000.
To masu kallon mu, an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta tukunya. Kun dai ji bayani daga wanda ya sa ₦200,000, kuma gashi ya zo da ita cash ya zo da ita tsakanin Sangwam na Kawoji da Ali Kanin Bello.
Domin kai na nake ci, ni na gana ma na sa kuɗi na. In yanzu za su dangane ɗora kuɗi, in ƙungiya ta yi ƙarfin ka ta juya ka za ta juya ni za ta iya juya ni.
Jama'a, a izini muna abu da mu zauna lafiya. Sannan duk abu da gani mu ana kallon mu ne a isu. Ba mu daina abin da kusa ba, mu gode ba. Ka koma da kuma mun gode. Kuma mun ji daɗin abin.
Da kai kuma Ali Kanin Bello za ka yi dambe, Sangon za ka yi dambe ba tare da wannan kuɗin ba. Ku gyara hannuwa, za ku yi. Mu ba za a ce mu ba. Ka yi haƙuri kuma a mun gode kuma da Allah ya kallo na za ka a taɓa a lokacin da abin da mun gode kuma an ka gyara hannuwa.
Assalamu alaikum 'yan kallon kuma da arewa. Masoya na jihar Katsina, ina gaida kowa, ban da kowa, muna mutuwa fata da kai. Wannan abin da an kai ba muna adalci ba, ba a gyara mana ba. Ni na bi sana'a na ɗauki dambe. Dan bi sana'a na ɗauki da sana'a dambe, ban ɗauke ta shashanci ba. Na ɗauke ta kasuwanci, na ɗauke ta taci na tashi. Kuma ni babu ƙungiyar da taɓa cewa wai ba ni inda musu azama. Wannan masoyi na ne, da gidana ne, ba taɓa gani ne ba. Ya samu ₦100,000 da sauran mai dambe. Kuma daga baya wani abu ya ƙara biyowa baya, aka ce ba za a yi ba. Sai mun yi nan kasuwa ga jiya ɗin, aka ce ga jiya ɗin mun zo wai in tuɓe yi dambe a wancan ki ka bar tun daga Zamfara, ka buga hanya ka zo, kuma wai nan ka yi dambe a wani shari'a. Ni kuni ce ba zan yi ba. Sai aka ce to ba za a samu nan ba sai na yi dambe. To ni kuma masa ina ganin mutunci ka saboda kayan mahallacin da ban taɓa mancewa ba, ba zan taɓa manta halarci ba, ban taɓa ma rashin kunya ba tun da kake. Amma in dai wannan gudun da mai gidan mu ya sa an ce ba zai ba da ba, to ni ba zan yi nan ba. Na yi sai in shekara 1000 mai Allah masa, na yi sai in sai na yi nan ba za a samu dan gasa, na yi sai in shekara 1000 mai nan ba. Alhamdulillah, duk abin da duk arzikin da Allah kawo bawa, Allah ya yi. Kuma wannan kuskuren da Garkuwa ya ce ba zai yi nan ba sai an sami kuɗi. Garkuwa shekara ta nawa na dambe? A lokacin zamanin Garkuwa, inda ya bai da kuka ma ya kai. Ashe ko yanzu lokaci ya kai da za a tausaya mu Garkuwa, dan ya ce bai yin dambe sai an sami kuɗi. Yanzu in ka ɗebe Garkuwa, in ka ce kawo ma abu miliyan 2, wallahi bai da shi. Ashe ko yanzu ko Allah ya kawo hanyar da za a taimako Garkuwa. Garkuwa ya ce ba zai yi dambe ba sai an sami kuɗi. Ba illa ba ce. In ka ji kana iyawa ka sa, in ka ba ka iyawa ka ce ya zama dai. Kuɗin abinci ne ba zai nan dambe nan dambe kirki. In yi gaji da kuɗin abincin da aka ba shi sai kara ya gaba. Amma na cewa wai Garkuwa dole sai ya dambe yau da gobe, yau da gobe, wallahi ba a gyara mai ba. Don haka mu ma shugabanni muke da mu da Garkuwa da sauran yan dambe, shugabannin mu da muna da yaran mu ma, ya kamata in za a yi wannan doka ya kamata a ce an kira mu, an yi magana da kowa ga yadda abin yake. To tun da kun riga kun yi dogaro kan, wallahi ni in dai ba nan ba zan yi masa, ka yi haƙuri, ba na ma na da imar shi kunya, wallahi ba zan yi ba. In kun shekara 1000 bai nan ba, ni ma wuce ne na gari sana'a wallahi, ko babu gani ina yin wawa, ana yanzu ana mana wawa. Da haka wallahi in dai ba nan wannan za mu yi ba, ba zan yi ba. Don haka za a kula wannan lambar. Jihar Katsina gida na ci, gari na ne, masoya na ne, daga nan har Daura ina da masoya da kusa tsammani ba. Da haka ku ya haƙuri masoya, in dai ba za a bayyana wannan lambar ba, na haƙura. Allah ya ƙara mana arziki.
Ta, koma gefe. Koma gefe.
Ni da Ali an ce an samu da kuɗi, amma an ce ba za mu buga dambe kuɗi ba. To ni a shirye nake wala ko dambe mini ne za mu yi, saboda na yi ra'ayi ina da kawai in je ɗaura hannun shi ba wani abu ne dambe ce ba wata ba. Ni na yi.
Ali, ka gyara hannu. Kai san ka gyara hannunka. Kowa koma gefe. Ali ya ɗaura hannun shi. Sango ya ɗaura hannun shi. A nan baba Nasarawa sai abin da ake buga da shi. Amma ina yi abin da ya ɗan gyara, Allah ya san. In kuma yi abin da za ta fi cikin za da ina za mu yi kuma mu za mu ga dalilin wanda da ya yi shi gari ko wacce ba mu. Da haka ba za a yi da ba ɗalibin muke da isa da kai in dai ka san muna da alfarma kuma ka gyara hannun kai, kai ma san ka gyara hannun ka. Za a yi da ba ni ba zan sa kuɗi ba, amma zan jira ga ɗan shege da yau da ni a ce ba zan yi ba. Yana da ana yin mutanen da ya ɓaci, to ba zan yi ba, amma zan jira kuma za a yi, kuma zan ba da magana, kuma za a san tartibi ne ni lamba ɗaya. Allah ya ba mu iko da ba ni in da dubu ba ba yi mutum ba.
Wannan mitin To me yasa yanzu aka dawo da wannan magana?
To daga sama aka yi ko hukunci, aka ce kar mu bari kai daidai saboda kai magana. Garkuwa.
To masu kallon mu.
Ba ko wani ƙungiyar da ake yi.
Garkuwa yana Ya ce shi ba ƙungiyar da ya ce shi kuma don bar ra'ayin shi ne, babu wanda ya ce ya juya mai ra'ayi. Ya ce in ya ra'ayi zai da mai bai ra'ayi ba, ba zai yi ba. Shi ne.
Yanzu shi Ali magana ne yake?
Ali da ba zai yi.
A magana me yake?
Ya yi magana, ya ce mai adalci ba a lokacin da garkuwa yake ne, in bai da ba har kuka yake.
Yanzu maganar da yake yanzu ne.
Eh, yanzu magana da yake ce ya kamata a ce a yanzu ne za ka samu arzikin dambe, a yanzu ne za a taimake ka, a yanzu ne za a samu 500,000, miliyan 1, 300,000, ka yi dambe kai shi ka tara arziki saboda shekaru sun ci.
Na aza ko yayi wata magana.
Wannan magana.
Kai shi ba ya lafiya ta ya aka ko an ya yi wata magana ne yanzu a yi dambe bula wannan kai to kuma gefe sa.
To, mai gida, da farko dai za mu san da za mu so mu ji da wa muke tare.
To ni suna na Gaddafi Gida Espada. Gaddafi kallon dambe wanda ina yin shi ne zamanin su Mamman Ɗasa ina har zuwa yanzu.
Amma kafin wannan, a wani ɓangare kake, kudu ko arewa ko kudu ma da ba arewa ne ba arewa ne? To me kake so ka faɗi game da wannan dambe ta Sangwam da Ali Kanan Bello da aka ce an sa naira 100,000 kuma aka zo aka
To alhamdulillah, a duk abin da Ali Kanan Bello ya faɗi, wallahi gaskiya faɗi. Saboda ne yanzu mutane ba kuɗi da su ba ne ba. Ko so kai ɗan dambe ga ne wani lokacin wallahi kuɗin kasuwa ba ka isa ko kuma ba ka da su. To amma aka ko wannan 100,000 aka haɗa bai yi yawa, wallahi in za su yi tafi kasuwai ba su samu wannan kuɗin. Amma mene ne an zo an sa wannan kuɗin a duk wani mutum ya yi da su in Allah ba nasara ya buge ba wani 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 ya zaga ko da 50,000 ko ba 15 20 30 zai iya samu. Ka gani? To amma an zo an yi dorin damben gasar nan, kuma kullum yanzu ba abin da ke zamani illa damben gasar nan. Idan ka ga an buge wani masoyinka ko kuma masoyinka ya buge wani, to wallahi tallahi kana bibiya damben gasar su aka musu zaman kuɗi kai.
Ƙarshe ne za ka iya cewa?
Gaskiya da riƙe Allah, wannan gidan damben namu na garin Katsina, alhamdulillah ka cire mun gode. To amma menene, a ƙara riƙe ɗan dambe a duk inda yake, tunda bai da wani ra'ayin da
Abin da shi wani daga ɓangaren Jamus. Mun gode.
Ni gaskiya.
To masu kallon mu sauraron mu, an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga dai Sarki Ali Kanin Bellon nan ya riga ya fito inda yake addu'a a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Ofin Iya Tiyata da ke jihar Katsina, inda za a fafata dambe da shi da Sangwam na Kawoji, Samba da kayan saurin girma, Ali Kanin Bello. Sarki Ali Kanin Bello kenan a gaban ashafan kiɗa na Aliko da Garba. Ki motar yaƙi ba ki haɗuwa ba ki karo. Sarki Ali Kanin Bellon kenan, gashi na fa ya riga ya fito kamar da yadda kuke gani masu kallon mu. Sarki Ali Kanin Bello, Gidigwa motar yaƙi. Hey. Sangwam ɗan ba da kayan saurin girma shi ne yake juyi kamar yadda kuke gani, shi inda za a fafata wannan dambe da shi da sarkin dambe Ali Kanin Bello. Sangwam na Kawoji, ƙarfi ya zo tsoro ya kau.
Tashi ka shirya wannan dambe za a yi turmi biyu, dangane na kasuwa da naira. An ganin Bello, Alhaji Shehu Shagari ya ce wannan dambe da za ka taka a aljihun shi ya baka naira 50,000, ya ce a gaya maka Alhaji Shehu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali, abin da nika so ya faɗa ma. Dan ba faɗa bane. Kakkan na ne abun nan a zo
To Sangwam ɗin dai shine yake magana cewa damba ba faɗa ba ce, ya tsaya su yi dambe su nemi abinci.
Muje dambe, Alhaji Shehu Shagari Sokoto. Gagarin kadan ya
Sangwam na Kawoji, ɗan ba da kayan saurin girma, Ali Kanin Bello, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ta ji kunya. Ga damban nan ta riga ta faɗa tsakanin shi Sarki Ali Kanin Bello da Sangwam ɗan ba da kayan saurin girma.
Da Allah muna da nan gaba, muna da nan gaba, minti 4 ne za a yi, minti 4. Tashi ka shirya, Alasan da ko ba mai sanda ka shirya. Alasan ya shirya. Wannan da shi ne zagaye na kusa da na ƙarshe na damben mashin. Sannan zagaye.
To an riga an tace wannan dambe kamar da yadda kuke gani tsakanin shi Sarki Ali Kanin Bello. Kai! Kai! Tankwan! Tankwan! Wallahi sai na ce ma uwa kai mun saki saki. Ali Kanin Bello! Ali Kanin Bello! La ilaha illallah! Wallahi Sangwam ɗan ba da kayan saurin girma ya sumar da Sarkin Ali Kanin Bello a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Ofin Iya Tiyata da ke jihar Katsina. Ɗan ba da kayan saurin girma ya hallaka sarkin damban Ali Kanin Bello a wannan dambe ta kasuwa da aka fafata a nan gidan damban jihar Katsina.